Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina. Wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ajiyar zuciya ya sauke, ya miƙe yana tafe a hankali ya fice a falon. Hajiya ta raka shi da kallo ta yi murmushi. Ita da kanta za ta yi missing ɗin 'yan matan nata sosai. Sai dai wata hikima ta saka ta aikata hakan. Sai da ta bari ya dawo da waɗanda za su fitar da akwatunan iyayensu, Hassana da na Nuriya. Ta shiga faɗin, "To Hajiya, ni dai ba don na so ba, amma idan mijin namu ya zo zan ce zan raka shi da kaina." Hajiya ta jiyo tana tambayar ƙarin bayani. A lokacin ne sumi-sumi Nuriya ta wuce ta gabansa ta wuce. Wai ita ga mai kunya. Ji ya yi kansa na neman tarwatsewa a lokacin da sabon zance ya buɗe, aka shiga ba da dogon labarin da yake ganin sam ba shi da wani amfani. Juyawa ya sake ficewa a falon, sai a lokacin suka ankara da Murjanatu sanadiyyar dariyar da ta fashe da shi. Korarta abbanta ya yi, ya zauna ya rabka tagumi yana kallon mahaifiyarsa da tunanin ba za ta yi haƙuri su yi tafiyarsu su huta ba idan har abin da take hasashen nan gaskiya ne. Da za su fallasa kansu da kansu. Gaba ɗaya burina a ce yau sun tona kansu, ba zan taɓa yarda aurensu ya ɗauki lokaci ba. Ban san mahaifinta ko zai amince ba, ba na so ne a yi mata na dole ita ɗin ma. Haka kuma da yardar mahaifinta. Alhaji ya faɗa shi ma a natse domin zama aka sake yi, dama mahaifin su Hassana bai tashi ba. Da yanayin maganarsa ta rashin lafiya ya buɗi bakinsa a hankali ya ce, "Har wani uba gare ta bayan mu? Mene ne na jiran amincewar tata? Zaman jiran su zaɓa yake saka su zaɓo wanda zai halaka su. Ba zan taɓa bari ‘yata budurwa ko jikata ta zaɓi miji ba. Dama sakin koyarwa muke yi mu bi zamani da soyayyar ‘ya'ya. Hakan bai haifar min ɗa mai ido ba. Ba zan so ni ma a yi shi auren nan kwana kusa ba. Zan so ni ma a yi shi auren nan kwana kusa domin zan kasance cikin waɗanda za su ga ranar da raina da lafiyata. Wancan kuwa ko sunansa na haramta wa kaina balle jikata. Dama ai ba son ta yake yi ba, ni ina so kuma na mata miji shi ne Mu'azzam." Da ƙyar ya idasa maganar domin a gajiye yake ainun. Magana na wahalar da shi, ko yanzu yana yi matarsa na faɗin wasu haruffan da bai faɗa daidai ba. Shi kam bai ga ranar auren Lawali ba, kuma ba zai taɓa amincewa har a ɗauki lokaci da auren jikarsa da wannan yaro ɗan mutunci. Idan suna so in haɗa su a gida ɗaya su kashe juna kawai idan ba sa son juna. Tun da ya fito ya je ya tsaya ya samu kansa da rarraba ido don neman abin da bai ajiye ba. Hango ta da ya yi a gaban kejin ɗawisun da aka mayar don sun fara ƙyanƙyasa yanzu sai ake maida su gidansu, tana kallon su ya saka shi ƙure ta da ido domin da hasken fitilun gidan ana ganin mutum ras. A hankali ya ƙarasa ya ja ya tsaya, ƙafafuwansa a ɗan ware. Ya sauke hannayensa cikin aljihun wandonsa ya zuba mata ido. Ya zuba mata ido ɗan dab da ita. Inuwa-inuwar da take gani na mutum ya saka ta juyowa da sauri. Ganinsa a tsaye ya saka ta jin gabanta ya yanke ya faɗi. Sannan hankalinta na neman tashi. A hankali ta ringa karantar yanayinsa. Sai kuma ta fara jin natsuwa na ɗan shigarta a hankali a hankali. Kallonta yake yi har ya gamsu cewa ba kuka za ta fashe da shi ba domin ɗaurewar fuskar da ya fito da ita. Ya samu kansa da sassautawa a lokacin da ya ga fuskarta ta ƙure da fuskarsa da ta ƙure da kallo don ta afka a duniyar tsoronsa ko akasin hakan. Idanuwansa da ke shanye ya sake lumshewa, a hankali ya ƙara taku ɗaya ya isa gabanta. Ita ma sai ta ɗan yi baya da sauri ta haɗe jikinta da gidan ɗawisun nan. Sake kallonta yake yi ya sake matsawa, hakan ya saka ta sadda kanta ƙasa. Tana rungume hannayenta a jikin doguwar rigar da ke jikinta. Ta ɗan rungume ta tana tunano maganganun Hajiya, gabanta na faɗuwa. "Me yasa kike son fitowa jikinki ba a suturce ba?" Ya faɗa a sanyaye yana sake bin jikin nata da kallo. Idanuwanta ta ɗago da kyau ta kalle shi, ta kalli jikinta, ta sake kallon sa.
Mamakinta ya kasa ɓoyuwa, haka ma furucinta suka kasa rufuwa. Da ɗan mamaki ta ce, jikina a suturce yake fa. Kansa ya girgiza ya ce, a'a, hakan ba suturcewa ba ne. Ko hijabanki duk wasu iri kamar ba hijaban addinin Musulunci ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana cire dubanta a kansa ta ce, ka yi haƙuri sir, ba zan koya mata saka ƙananun kaya ba. Hasali ma ni nake mata faɗan hakan kuma ba ta sakawa, ita ɗin da kanta ba ta da ra'ayin sakawar. Ta faɗa a mugun sanyaye don gani take yi kamar ba ta da wani galihu irin abin da yake nuna mata haka. Shi kuma da mamaki da kuma mantuwar a lokacin da ya faɗa mata ya nuna mata ba ya so Murjanatu ta koya ne ya ce, wace? Nuriya ta jiyo tana kallonsa sai kuma ta ce, baby. Sai a lokacin ya tuno ya taɓe bakinsa yana tattare naman goshinsa waje ɗaya ya ce, an faɗa miki don baby ya sa na faɗi hakan? Da mamaki take kallonsa ta ce, sir, kai da kanka ka faɗa min. Ya sake haɗe muryarsa kaɗan ya ce, ba wannan ne dalili ba. Ba kya ganin kayan ba sa maki kyau? Manyan kaya sun fi maki kyau, Nuriya. A hankali ta ringa jin kunya da mamakin furucinsa a kanta a yau. Uwa uba yanda suke tsaye haka ita da shi. Suka yi magana mai tsayi, suna yin magana mai tsayi kuma a hankali daga ita sai shi. Ganin tana ta sadda kanta alamun kunyar da take ji ya saka shi sakin ɗan murmushi. Don kunyarta na matuƙar ƙayatar da shi a rayuwa, sai kuma ya ɗaure fuskarsa kaɗan. Ya ɗaure fuskarsa kaɗan a hankali ya ambaci sunanta da yanayi mai zafi. Ɗago idanuwanta ta yi ta zuba a cikin nasa. Sai da ya sake matsawa ya zamto yanzu idan dai ta ce za ta yi wani motsi sai dai a jikinsa. Don kuwa har da numfashinsa na samun goshinta, haka kuma ya gaje wajen da ƙirjinsa da hannayensa yana kallonta ya ce, Nuriya, kina son shi? Gabanta kam ta san a yau sai ya bar ƙirjinta. Da ƙarfi ta rintse idanuwanta. Zufa na keto mata. Ta sake buɗewa tana kallonsa a lokacin da ya kuma ƙure fuskarta da leɓɓanta da kallo. Gabanta duka yake yi da ƙarfin gaske a lokacin da ya sake faɗin, tell me, do you love him? Idanuwanta ta lumshe a hankali ta ji ƙaiƙayin zafi da damshin hawaye na cika su. Ta sake buɗewa tana kallonsa a hankali ta ce, wane? Nuriya, kin san ko wa nake magana? Wanda yanzu ma Hajiya ke koranta. Wanda ma yanzu ma Hajiya ke koranta shi kika fito dan ana maganar saurayinki ko? Ya faɗa da tsatstsare gida. Da sauri ta girgiza kanta tana faɗin, a'a, ba haka ba ne. Ba haka ba ne mene? Ba haka ba ne ba kya son sa ko ba haka ba ne kina son shi? A hankali ta kawo hannunta za ta ɗora wajen ƙirjinsa don gani take yi kamar zai faɗo mata. Tana ta sauke ajiyar zuciya kala daban-daban. Janyewa ya baya kaɗan yana fuskantar ta. Ganin ta rasa bakin magana ya saka shi lumshe idanuwansa yana jin kansa na ta sara masa sosai. A hankali ya kamo hannun nata da take ta murzawa ya ɗan damƙe shi kaɗan a cikin nasa. Sai kuma ya saki ya lalubi ƙaramar wayarsa ta gida ya damƙa mata ƙasa-ƙasa sosai ya furta, I will miss you. Ki kula da kanki, Nuriya. Nuriya, kaina da nan ɗina ciwo sosai. Zan je gida na kwanta. Ya idasa faɗi bayan ya nuna mata ƙirjinsa da kansa da ke masa ciwo. Ya juya ya tafi ta can hanyar. Da ido ta raka shi har ya ɓace wa ganinta sai kuma ta zabura kamar an wanka wa fuskarta mari. Ta shiga shashsheƙa kamar ta yi gudun tserar da rai. A haukace ta juya da ƙafarta tana takawa sai kuma ta tsaya ta ɗago ‘yan yatsunta ta shiga magana da su a gabanta tana maimaita maganganunsa. Ƙafafuwanta ta ji sun gaza ɗaukar ta sai kawai ta kai ƙasa ta tsugunna a wajen. Ta ɗaura kanta saman gwiwowinta tana ta jujjuya ido. Da ƙyar ta samu ta samu wasu hawaye masu ɗumi a kumatunta waɗanda ta gaza ba kanta amsarsu. Manyan kaya sun fi miki kyau, Nuriya. Zan ji kewarki sosai, Nuriya, ki kula da kanki, Nuriya. Nan ɗina da kaina ke min ciwo, Nuriya. Su ne abubuwan da suke son tarwatsa mata ƙwaƙwalwa balle idan ta ɗago ta hangi iya hangenta. Idanuwanta suka kasa ganin ƙarshen girman palace ɗin Kangiwa. Sai ta ƙara susucewa ta rikice ta yi tunanin gamo ta yi da mai kama da shi, amma idan ta kuma shafa wayar da ke ƙirjinta mai santsi da sulɓi ‘yar ƙarama fara ƙal sai ta fara tunanin ko gaskiya ne shi ne. Tunanin ko gaskiya ne shi ɗin ne. Wayyo wayyo Allahna, na shiga uku. Shi ne ko ba shi ba ne? Wayyo na mutu. Shi ne ko ba shi ba ne? Take maimaitawa a bayyane sai dai ƙasa-ƙasa sosai da amon muryarta. Ga kuma kuka abincinta da ta fashe da shi.
Shi ne wa? Aka jefo mata tambayar bayan an gama nazartar ta da muryar da ba za ta so ta kama ta a wannan yanayi ba. Da sauri ta ɗago. Da kuma tsoro ta ɗago tana kallon Murjanatu wacce fuskarta ta wadatu da yalwataccen murmushin da ta kasa fassara ko na mene ne. A ɗan daburce ta ce, ba kowa ba. Sai kuma ta miƙe tana tare rigarta don kar wayar ta faɗo. Ta kama hannun Murjanatu tana faɗin, kun fito ne? Ke ma za ki je ko? Idan ba za ki tafi ba ni ma ba zan je ba fa. Murjanatu ta yi murmushi ba ta ba ta amsa ba suka nufi motocin da ke jiransu. Tunda suka je gidan nan da ke ɗauke da falo fankameme ɗaya sai ɗakuna barkatai, sannan ba mai bene ba ne. Haka kuma mutanen cikinsa ba su kai na palace yawa ba, ko rabin rabinsu ba su kai ba. Ta fara fuskantar wani irin mu'amala ta tsakanin soyayyar iyaye ƙarara da kakanni. Duk da a can gaban Hajiya Murjanatu ba ta rasa wannan ba, amma wannan ɗin wata irin soyayya ce wacce ko motsi ta yi sai wani ya dube ta da kulawa. Ya buƙaci son sanin idan tana buƙatar wani abun ne. Ko wani abun ne bai mata ba a zaunen da take. Da farko rashin shaƙuwa ya ɗan wahalar da ita, a hankali wayayyiyar kakarta da kuma iyayenta suka saka ta sakin jikinta, har ma ta fahimci wane ne kakanta. Shiru-shirunsa da kawar da kansa a gaban mutane Fulako ke ɗawainiya da shi. Idan ya zamto daga ita sai shi har tsokanar irin ta kaka da jika yake mata. Sai afkin son sanin rayuwarta ta baya, wacce ta kula idan tana faɗa masa ƙara rura tsanar mahaifinta take yi a zuciyarsa. A bayyane ba a ɓoye ba, don kuwa da ake cewa kar ka ƙure Bafulatani bai iya fushi ba, a nan take fahimtar yaren. Gefe ɗaya ga aminiyarta 'yar uwarta ciwon kanta wacce ta zamto mata jini da tsokar jikinta. Tana gefenta tana ƙara wayar da ita abubuwan da ya dace a ce ta waye da su ba yau ba. A mutunce da cikakken gayu. Hakan ya sa take sake ɗaukan abubuwa a bayyane ba a ɓoye ba. Abu ɗaya ya so ya ɗan dame ta sosai a awannin da suka gabata kafin ta nemi waje can ƙasan akwatin kayanta. Ta cusa wayar bayan ta kashe ta da tunanin bai faɗi kalaman nan da wata manufa ba. Ta watsar da dukkan wani faɗuwar gaba da tsoro ta fuskanci kwanciyar hankalin da ta samu kanta fiye da da a ciki. Dama abin da ka ƙwallafa rai yake wahalar da kai, bata saka maganarsa a ranta ba. Sai ya zamto ta manta tasirinsa a gare ta. A dawowar kakanninta, baƙi ba sa zuwa domin ba su sanarwa kowa zuwansu ba. Suna so su komai ya tafar musu daidai kafin su sanarwa jama'ar da aka ci gaba da riƙe zumunci cewar sun dawo suna gari. Duk da kakanta ya yanke zai ɗaura mata aure nan da sati 2 masu gabata domin ba zai tsaya wani saka-saka rana da wani abubuwa daban-daban ba. Wani lamari da ta ringa karanta a kan mahaifiyarta shi ne kaf masoyanta da ke zagaye da ita babu wanda ya kai ta son ta. Sai dai hali irin na mahaifinta ke ɗawainiya da ita. Ta sha ta juyo ta kama ta tana satar kallonta, da zarar sun haɗa ido sai ta kawar da dubanta kamar ba ita ba. Takan yi murmushi ta ci gaba da gabatar da dukkan abin da zai sanyaya ran maman nata. Don gani take yi duk wahalar da ta sha ba ta kai ta mahaifiyarta ba. A haka har wani lokaci Mama Husaina ta janyo ta ɗakin mahaifiyarta ta tura ta ta rufe ɗakin ta bar su daga ita sai ita. A lokacin ta ga soyayya ganin idanuwanta har ma ta kwana a cinyar mahaifiyar tata. Bayan kwana 2 Mama Husaina ta tattara ta koma gidanta kusa da mijinta mai adalci, ta bar su a gidan tare da tsofaffin da Murjanatu da mahaifiyarta. Sai dai a ɓangarenta ne lamari ke daɗa nutsa ta a cikin kogin farin cikin zama kusa da iyaye. A ɓangaren bawan Allah ba haka lamarin yake ba. Ba wai zama yake yi ya kaɗaice kansa ya ringa lilo a jirgin da babu sauka ba. Sai dai ya zamto ko me yake yi sai ya samu kansa da tsundum a cikin tunanin da babu wani amfani. Yakan samu kansa a cikin tunanin me yasa wayar da ya bata ba ta shiga? Me yasa bata yi kiransa ba bayan ya nuna mata interest ɗinsa a kanta? A hankali a hankali kuzarinsa ya ringa ragewa, walwalar da yake da ita a gaban iyayensa ya ringa rasawa domin ya fara saka damuwar yanayin matansa a ransa. Bilhaƙƙi bayan a da yana zaune da su ne da zura ido da tunanin idan sun gyara oho, idan ba su gyara ba ma oho masu. Ba ma kamar yadda ya dawo da maganar su ringa dafa masa abinci, hakan ya girgiza su, ba wai abincin ne ba su iya dafawa ba. Kowacce ta iya nata na garinsu. Sabon da ya masu ya saka su sakin jiki da tunaninsu Su da tukunya sai dai hange ya saka su rikicewa. Babu wacce ta san abin da ya fi ƙauna balle adadin da yake ci da lokutan da yake ci. A nan gidan nasa ya fara ƙara ɗaukar haramar cakuɗewa domin ya nuna cewa duk wacce ta yi girki za ta kawo kanta turaka ne. Wani sabon salon da baƙon yanayi a gare su. A girki ukun da suka yi sai ya fara tunanin janyewa da kansu domin girkin kansa ana yin mai sauƙi ne wanda idan da hali ya ci kawai, idan ba hali ya bari. Sannan da an zo wajen da ya dace a nuna masa bajinta, sai gajiya ta lulluɓe mace na ɗan girkin da ta girka a kicin ɗinta na 'yan mintuna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.